Alhamdulillah, muna nan a cikin suratul Baqara. A yau Allah ya za mu tashi aya ta 119, aya 219. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Suna tambayanka dangane da al'amarin giya da kuma caca.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Wannan al'amari kuwa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kul da ya musu ya sallallahu alaihi wasallam fihima ithmun kabirun, a cikin su akwai laifi wanda yake babba. Da gaske wannan laifin wanda yake akwai yayin da mutum ya sha giya, akwai husuma shi da jama'a da zage-zage da faɗin alfasha wacce take kalmomi marasa kyau da mutum zai riƙa faɗi ba don komai ba saboda ya fita daga cikin hankalinsa. Wa manafi'u lin-nas, amma duk da cewa tana da sauran aibobi, tana da amfani a wurin mutane, tana amfani da su masu shanta. Amfanin ko tafi shehun tafi, ɗan jin daɗi na yayin da ake sha da farin ciki na yayin da ake sha. Wannan shi ne abin da mai shan giya ke jin daɗi da shi. Ita kuma caca, mutum zai samu kuɗi ba tare da yawa ba. Wannan shi ne jin daɗi. Da su waye suke wannan tambayar? Abin da ya afku dangane da saukar wannan ayar, wato sai da Umar bin Al-Khattab da Mu'adh bin Jabal da wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama suke cewa: ya Rasulullah, inna al-khamra wal maisir yudayyi'an al-aql. Da giya da caca suna wato tozarta hankali, suna lalata shi, kuma suna tozarta dukiyar ɗan adam. Sai suka ce: kai mana fatawa a cikin waɗannan abubuwa guda biyu, ya Rasulullah. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya dan a nuna musu ga al'amuranta. Sannan shan giya da irin yadda ayoyin da suka sauka da magana a kan da gabanin a haramta ta, sai da aka saukar da aya ɗaya bayan ɗaya har ayoyi guda huɗu, sannan ya zama an kai haddin haramta ta. Ta farkon su kuwa ita ce inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin suratul Nahl: ومن ثمرات النخل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ومن ثمرات النخل, ai yana ɗaya daga cikin ni'imar da muka yi a gare ku, kuke rukun wato ‘ya'yan itatuwa na abin da ya shafi annakal, shi ne dabino da kuma inibi, in ko raka ku sanya shi ya zama giya, sannan ku sha ku rinka maye a ciki. Wa rizqan hasanan, da arziki wanda yake tsatsarka, shi ne abinci tsatsarka da kuke ruwansa daga cikin wayannan dangin abubuwa guda biyu da muka faɗa muku. Inna fi zalika, ga cikin wannan, la ayatan liqaumin ya'qiluna, akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke hankaltuwa sannan su izini da irin ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka. Wanda ita ce aya ta farko dangane da magana a kan giya. To.
Ce aya ta farko wacce ta sauka akan al'amari na shan giya. Saboda haka abu na biyu kuma da ya sauka a kan wannan aya, ko kuma dangane da abin da ya shafi al'amari na giya, shine ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Mu'az bin Jabal, da ɗaya da sauran wasu daga cikin sahabbai suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka tambaye shi dangane da hukuncin ita giya. Shine Allah ya ba mu labarin yanzu, yas'alunaka 'anil khamr. Wato sai da na Umar da Mu'az bin Jabal wasu daga cikin sahabbai su suka je suke tambayar Annabi alaihi salatu wassalam dangane da hukuncin ta, saboda suna ganin yadda take tafiyar da hankali na waɗanda suke shanta. Matsala ta uku dangane da abin da ya sa wata aya ta sake sauka shine cewa Abdulrahman bin Auf ya haɗa abinci ga sashen sahabbai, ya gayyato su don su ci abinci a gidansa. Saboda haka suka ci abincin nan, suka sha giya. To sai lokacin sallar magariba ya zo, da lokacin ya zo sai suka sa ɗaya ya zama ya musu limanci. To da ya shiga kuma giya ta ɗan taɓa tunaninsa, da ya zo suratul kafirun sai yake cewa: "Qul ya ayyuhal kafirun", gaya musu, ya waɗannan kafirai, "a'budu ma ta'buduna", ku bauta wa abinda kuke bautawa. Badalan min an yaqul la a'budu ko ma ta'buduna. To sai ya cire la saboda ta ɗan taɓa tunaninsa da hankalinsa. Sai ko Allah subhanahu wa ta'ala a take ya saukar da aya a cikin suratul Nisa'i, inda Allah ya cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kada ku kusanci sallah wa antum sukara, alhali ku kuna cikin maye, har sai kun san abin da kuke aikatawa. In kun san wannan, bi ma'ana kuna cikin hankalin da tunaninku, to sai ku sha giya. To da yawa daga cikin sahabbai sai suka nisanci shan giya da rana, saboda ai kaga da rana sallah kusan lokacin da kusan ta fi yawa da rana, a haɗe lokacin ba tazara da yawa da juna, da wacce za ta zo kayi da wacce za ta zo a kwata. Sai zama suke bari sai sun bayan sun yi sallar isha'i, wanda ya sha sai ya sha zuwa kuma gabanin kai sallar asuba ta sake shi, shi kenan. To kuma sai aka sake samun wata matsala bayan wannan, ita ce aya ta ƙarshe da ta sauka dangane da matsala ta giya. Akwai Utban bin Malik, shi ma ya sana'anta wa ɗan uwansa daga cikin sahabbai abinci. Wa bin Sa'ad bin Abi Waqqas, a cikin sahabban da aka haɗa wannan abincin har da akwai Sa'ad bin Abi Waqqas. Saboda haka suka ci abincin, suka sha giya, sai suka riƙa yin alfahari da iyayensu da makamantan wannan, suka rinka yin waƙe-waƙe. Saboda haka Sa'ad bin Abi Waqqas sai yi waƙa a ciki, yake yaban mutanensa, amma yake wa mutanen al'ansar, mutanen Madina, yake musu zambo. Sai aka samu ɗaya daga cikin al'ansar, mutanen Madina, ya fasa masa kai. Saboda haka yin wannan abu da aka yi, sai shi kuma ya ɗaukaka wannan abu da aka yi masa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Khattab yana gurin, sai Umar yake cewa: "Allahumma bayyana lana bil khamri bayanan shafiyan." Ya Ubangiji, ka bayyana mana hukunci a cikin giya, bayani wanda yake warkakke, zai zama ya ɗaya mana asu, ya ɗaya mana wani kokonto a cikinta, bayanin da zai zo ya yanke mana hukuncinta, in sha ne mu ci gaba da sha, in kuma haramun ce mu haɗu gaba da sha. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya a cikin suratul Ma'ida, inda yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu", ya ku da kuka ba da gaskiya, "innamal khamru wal maisir", cewa da giya da caca, wal ansab da gumaka, wal azlam da kyamare, rijsun min amal shaytan. Baki ɗayan waɗannan dabba ne Shaitan fastanibu la'allakum tuflihuna. Ku nisanci waɗannan abubuwa duk da muka faɗa don cewa ku hakika kwa samu rabauta in kuka nisanci. Innama yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al-adawa. Shaytan baya nufin komai dangane da shan giya face sai dan ya afka muku da al'adawa, kiyayya da gaba a tsakanin, al'adawa wal baghdha, kiyayya da gaba a tsakanin ku, bil khamr wal maisir, a cikin al'amarin giya da kuma al'amarin caca. Yasuddukum an zikrillah, kuma ya tsare ku gaban ambatan Allah, wa an salati, gaban ku yi sallah, hal antum muntahun? Yanzu ba ma hannu gaban wannan abu da kuke aikatawa ba na daga shan giya da caca da makamantan wayannan abubuwan. Wannan aya ta sauka, tana sauka sai Umar bin Khattab, Allah ya kare da gare shi, yake cewa: intahaina ya Rab, ya Ubangiji, mun hana gaban shan giya. Sai ya zama ranar da wannan aya ta sauka sai ta zama rana ce mai girma a gare su, saboda jin daɗi da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu halli a cikin shan giya, ya nuna musu matsayinta. Ita giya tana cutarwa. Daga cikin cutarwarta akwai da take cutar da lafiya, lafiyar ɗan adam. Dan tana ɓata dukkanin kayan cikin ɗan adam, tana ɓata wa mutum kayan cikinsa. Sannan tana rage wa mutum sha'awar cin abinci, sai dai ta gurɓata. Sannan tana sa mutum kumburin ciki, sai ka cikinsa ya ɗaga, kai ka ce mai kirsha ne, mai tumbi ne, amma yawan giyan ne da irin aibin da yake cikinta shi yake jawo sai ka ga mai shan ta cikinsa yana kumbura. Sannan har ila yau tana kawo ciwon hanta ga mai shanta, kuma tana kawo ciwon kila alkula, wato koda ne, tana kawo ciwon koda. Duk mai shan giya yana ɗaya daga cikin abin da zai fuskanta a kowane lokaci. Sannan malamai suka ce har ila yau tana raunana hankali ga wanda yake shanta, tana raunana masa hankali, har ta kan bayi ma zuwa ya zama mahaukaci. Sannan ɓarna ce dangane da dukiyarka, kana ɗaukar ta, kana ɓarnatar da ita akan abin da ba zai amfana maka da komai ba. Kuma mai shan ta za a ga malamai suna cewa aƙalla yake kula da ciyarwa a gurin matarsa da iyalinsa, saboda duk abin da ya samu a nan yake kare. Wannan ni tabbas na ga mai wannan ba ya kula iyalinsa kan ciyarwa da shayarwa, har sai sun tafi suna roƙo. Ma'aikaci ne, amma da zarar ya samu salari shi ke nan zai je tare da asubar fari, wallahi ya fita ya tafi can, kuma sai dai zai dawo gidansa. Ka ga magana da malamai suka faɗa ta tabbata. Duk abin da ya samu a can zai je kaya. Allah ya kiyaye. Sannan a gurin zamantakewa da jama'a na gari ko na makwabtaka, nan ma akwai cutarwa, saboda za ta sa shi yawan husuma da jama'a da yawan jayayya da jama'a yayin da ya sha wannan giya. Sannan a junansu a teburin da suke sha, yanzu nan za ka ga an fasa kwalaba, yanzu nan faɗa ya kaure a junansu, har ta ake yi wa a kisa ko makamancin wannan. Sannan a abin da ya shafi ɓangare na ladabi, dama mai shan giya ba shi ba magana ladabi a tare da shi, komai ya fito bakinsa zai iya faɗa. Sannan a koyaushe in dai ta rama za ka gan shi kaskantacce ne, wulaƙantacce ne a wurin jama'a, kaskantacce ne saboda ba a ganinsa da kima, saboda ya ɓata rayuwarsa, ya cuci kansa, ya cuci ‘ya'yan da ya haifa. Izgilanci ba a bakinsa ba a cewa komai. Sannan koyaushe ya sha ga jama'a su neman dariya, saboda maganar da zai riƙa yi ta wacce za a yi man dariya shi tun da ba shi da hankali. Za a ga haifarsa da harkokinsa na yau da gobe duk ba a nisa shi ba.
Bakinsa a yayin da ya sha, kai ka san ba maganganu ne na mai hankali ba. So da yawa idan ka ga an yi kashe-kashe a ƙasashen Turai ko a yankin Amerika, daga kawai an ce mutum ya ɗauko bindiga ya harbe jama'a sun mutu, ko da ma ba ɓangaren musulmi ba, ɓangaren su a junansu, to za ga mutum sai da ya tatali sannan ya je afka al'umma da harbi ta kowane ɓangare. Sannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da take cutarwa dangane da abin da ya shafi al'umma ga baki ɗaya. Za a ga a galabiya jasus au jawasis, ma ƴan leƙen asirin ƙasa da suke shiga ƙasa su ji irin asirce-asirce na wannan ƙasar, waɗanda suke koyon abubuwa ne ko a cikin al'umma, waɗannan abubuwan ba a jin su a tare da al'umma, sai a iya shugabanni kawai da waɗanda suka ke ƙarfi shugabanni. To za ka duk jawasis, ƴan leƙen asirin ƙasa, idan sun zo za su fara binciken hukumar ne su ga waye a ciki mashayin giya. Wanda sun samu mashayin giya, ba za ka abin da suke nema a tare da shi na sirrin ƙasa sai sun samu, saboda za su abutace shi sosai, kuma duk inda za su san inda yake zama ya sha wannan giya sai sun yi sansani, kuma sai sun yi yadda za su kulla abokantaka da shi. A nan ne duk lokacin da ya bugu ya mankas, sai kaga suna tubarsa dangane da asirce-asircen ta ƙasa, shi kuma sai ya saki baki ya gagara su ɗan abubuwa, balle ko ɓangaren addini. Magana sallah ba ta dan ba yadda za ka mutum da yake cikin maye yi sallah.
Sai ka zama cikin.
Zai ba ma ya yi ba karɓar ya ba, ma ya yi ba karɓar ya ba. Duk wasu rukunai na addinin musulunci za a gani cika kula da su. Saba wa iyayensa ba abu ne ake nan a koyaushe da ke tare da ya ci komai ba. Shi za a kama shi da Ummul khaba'is. Mutum in ya sha ta zai iya yin kisa, mutum ya sha ta zai iya yin zina, har da mahaifiyar da ta haife shi. A to ina hankali a tare da shi? Har da mahaifiyar da ta haife shi zai iya yin lalata, saboda hankalinsa ya mutu, har yadda ya haifa zai iya yin lalata. Babu abin da ba zai iya yi ba na laifi. Shi sa aka kira da suna Ummul khaba'is. Dukkan wani abu da yake laifi ne, to giya a gaba da take tana kansa, dan idan ya sha zai iya aikata wannan abu, saboda hankali ba ya tare da shi. Allah ya kiyaye, Allah ya amintar da mu, su kuma masu sha Allah ya shirya da su. Barka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وإثمهما أكبر من نفعهما.
Amma tare da cewa tana da amfani wanda yake amfani kaɗan, fa ismuhuma, amma laifinsu, abin da yake faruwa daga cikin waɗannan abubuwan da giya da caca na daga ɓarna, akbar min nafihima, ya fi mafi girma ne daga amfaninsu. Saboda haka dukkan daɗin da mai shan giya zai ji in ya sha, to zanubinta da laifinta ya fi wannan daɗin. Dukkan daɗin da ɗan caca zai ji in ya samu ya rabauta da abu da ya samu, to laifin wannan abu ya fi wannan jin daɗin abin da ya samu. Na'am.
ويسألونك ماذا ينفقون.
Sannan suna tambayar ka ya sallallahu alaihi wasallam ma za yunfiquna, me za su ciyar, da ma'ana me gwargwadon abin da za su ciyar.
قل العفو.
Na'am. Ka gaya musu abin da ya saura na daga bukatarsu, to shi ne za su ciyar. Amma kada su ɗauki abin da yake na bukatarsu ne su ciyar da shi, don kada su faɗa cikin wani garari na rayuwa. Amma abin da yake ya yi saura daga bukatarsu, Allah subhanahu wa ta'ala ce shi za su ɗauka su ciyar da shi. Na'am.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Kamar yadda muka bayyana muku abin da muka ambata, yubayyinu Allahu lakum al-ayati, Allah yake bayyana Wa ayoyinsa la'allakum tattaquna, ba la'allakum tatafakkaruna, sai dan cewa ku yi tunani
تتفكرون. في الدنيا والآخرة.
a cikin al'amarin duniya da al'amarin lahira.
ويسألونك عن اليتامى.
A cikin al'amarin duniya da na lahira fa ta'khuduna bil asli, sai ku ɗau abin da yake shi ne mafi amfanuwa lakum a tare da ku ma a cikin rayuwar duniya kuma rayuwar lahira. Dukkan abin da wanda zai yi muku maslaha, sai ku ɗauka ku yi amfani da shi. Na amma da wannan abin Allah ya yi umarni da aikata, amma ko da zai zame maka maslaha a cikin rayuwarka ta duniya, Allah ya haramta, ba kai ba aikata wannan abu. Na'am.
ويسألونك عن اليتامى.
Haka nan suna tambayar ka dangane da marayu da abin da marayu suke gamuwa da shi bayan mahaifinsu ya mutu. Wai cewa su marayu, shin ma zo mu dinga ciyar da su, mu haɗa dukiyarmu da tasu mu dinga ciyar da su, ko ba a'a, ma zama mun ware dukiyarsu tasu kawai ta shafe su a ciki, mu riƙa ciyar da su, muna shayar da su, muna yi musu sutura ba tare da muna juya wannan dukiyar ba? Wannan tambaye sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke tambayar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am.
قل إصلاح لهم خير.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da amsa ya ce ga musu islamu lahum, wato abin da zai zama amfani ne da gyara a cikin wannan dukiyar tasu, dangane da yadda za ku ɗau dukiyar nan ku juya ta, ko ku haɗa dukiyar nan da ta ku juya ta ya zama tana ƙaruwa, don ya zama sun samu riba, ana yi musu dukkanin wahalhalinsu a ciki. Wannan ya fi alkhairi da kuma dukiyar, don idan kun bata ba tare da ana juya ta ba, to zakka za ta iya cinye ta, zakka za ta cinye ta. Amma idan kuka ɗauka kuna juya ta a zaman mata ce ita kaɗai kuke juya ta, abin da ake samu a ciki, in ma kai da kake juyawa, abin da ake samu a ciki a raba shi gida uku. Gida ɗaya kai da kake wahala a kai, kai amfani da shi. Kashi ɗaya kuma su kuma a riƙa biya musu buƙatunsu na yau da gobe, ciyarwa, shayarwa, tufasantarwa da kula da lafiya. Sannan kashi ɗaya kuma a ƙara a kan dukiya. Sai irin yarjejeniyar da auliya umur na su waɗanda suka mutu suka zartar a kai, haka za a tafiya da shi. Ma dama a ciki ba za a cuci waɗannan marayu da uwaciyarsu ba. Wa in tukhaliduhum,
وإن تخالطوهم فإخوانكم.
amma idan kuka haɗa dukiyar ku da tasu, fa ikwanukum, to fa ƴan uwanku ne a cikin wato addini na musulunci, kuma ƴan uwanku ne a cikin sha'ani na dangantaka. Wannan abu ne mai kyau, haka Allah yake so ku haɗa ɗan ya zama kun ciyar da dukiyar nan tasu gaba, maimakon a ajiye ta ba tare da juya ta ba, ya zama yau da gobe kuna ciyar da su a ciki, kuna shayar da su a ciki. In kuma lokacin zakka ya yi a fitar, to kafin ka ce ne sai dukiyar ta ƙare. Dan ita zara ba ta barin dami. Wata ran kawai ba kai abu ba, sai dai ka zo ka ga farar takarda, ita ce wacce take nan na karaba, kana zara, kana zara, kana zara, sai dai da ka miƙa hannu ka ci saura farar takarda, duk dukiyar ta ƙare. To kada ku yi musu haka. In dai da dama yadda za a yi a juya ta ƙaru, to a yi musu haka. Na'am.
والله يعلم المفسد من المصلح.
Allah subhanahu wa ta'ala ya san mutum da yake yin barna a cikin haɗa dukiyar nan tasa da ta su marayu. Ya san wanda zai karɓi abin da ya shi bil haƙƙi, ya kuma san wanda zai karɓi abin da ya shi da barna, kuma zai wa kowanne daga cikin sakamako dangane da abin da ya aikata a cikin dukiyar marayu. Na'am.
ولو شاء الله لأعنتكم.
Da Ubangiji ya so, da ya wato kuntata a gare ku, da ya kuntata a gare ku, ya ce to dukiyar su ce wannan, saboda haka kan wanda ya taɓa. Haka a ɗauke ta a ce za ku cuɗanya ta ku haɗa da sauran ku riƙa business kan kula. Sai Allah ya kuntata muku, ya zama komai kuma ku za ku yi musu a dukiyar ta, ya zama ya kuntata muku a kan sha'aninsu. Na'am.
إن الله
Shi a cikin aikinsa.
ولا
A nan akwai abubuwa da dama da suke afkuwa dangane da irin matsala ta marayu. Yanzu a ga mutum ya mutu ya bar ƴaƴa, musamman a ce mai dukiya ne. Ɗayan biyu. Shari'a abin da ta ce, idan mutum ya mutu ya bar yara ƙanana, ba za a ba wasu kuɗinsu ba. Sai da a nemi auliya da umur nasu ɓangaren mahaifin yara, imma wan uba, imma ƙanin uba, imma kaka, su ne aula da su kula da dukiyar yara. Amma idan ana ganin akwai wata matsala ko a cikinsu babu wanda zai iya riƙe musu wannan dukiyar, ko kuma ita uwar yaran tana ganin dukkanin wayannan mutanen mutane ne waɗanda ba su san ma hankalin kansu ba, kuma maɓarnata ne, saboda haka tana ganin idan an ba su wannan dukiyar za su iya ɓarnatar da ita. Ba za ta iya gaya alƙali ba ta yadda a ba su. In ta kawo suka, ta kawo shaidu, alƙali ya gamsu, shi kenan sai ya karɓi dukiya. To a nan kuma ɗayan biyu ne. In ma ya bar dukiyar a kotunsa ya zama tana nan inda aminci kenan. Don su da yawa a shi nan a yanzu muna yi. Sai ka an kwashe kuɗin marayu a kotu. Da yawa ake sake sannan za ka ji a yi. Ko dai a haɗa kai da alƙalan ko rijistara su kwashe kuɗin su cinye su lalata su. Sai yara sun taso neman dukiyarsu a je a gaba. To ɗayan biyu, ko dai ya ajiye a ɓangarensa na cewa shi hukuma ne, ko kuma ya mayar da dukiyar zuwa ga mahaifiyar yara. To a nan ma ita ko mace tana da rauni, musamman lokacin mu ne yanzu. Da an ga mijinta mai kuɗi ne da ya mutu, sai ga an lallaɓo ana neman aure ta. Ko ba ita ake so a aure ba, kuɗin ake so a aura. Da nata da na 'ya'yan. Duk wanda ka ne zai bai ta jin wannan kisa kisa. Ya aure ta saboda mai rauni ne, mai rauni ne ke ita, idan da ɓata ya lallaɓa ta, na ta gadon ya karɓe, haka ya ci gaba da lallaɓa ta yana lallaɓa ta, har sai ya kwashe na yaran ma gaba ɗaya a sanadiyyar lalatarwa da ita uwar ta su dukiya da kuma ta yara lalata musu ita. Kaga Allah ba zai bashi. Wallahi Allah ba zai bashi. Gashi ma su auliya umur ɗin nasa an ce Allah subhanahu wa ta'ala ya san me barna daga cikin su. Wanda idan ya karɓi dukiyar niyyarsa ya lalatar da ita, Allah ya san shi. Kuma wanda yake niyyarsa ya gyara dukiyar, ya kawo mata ci gaba, ya kafa yaran nan, dukiyar da aka ban musu kaddara miliyan 1 ce, shi saboda kyakkyawan niyyarsa da ya karɓe ta, kafin a ce sun tasa, ta zama miliyoyi masu ɗimbin yawa. Da an yi bizines an samu ƙaruwa, isai fili, isai gida, isai fili, isai gida, kuma da sun mallaki hankalin kansu, ki kira wasu da makwabta, da mahaifiyarsu, da hukuma, ki ce to alhamdulillah, ga amanar da Allah ya danka a hannuna, miliyan 1 ce aka bani, amma yau ga abin da ta zama. A cash kawai ta kai miliyan 5. A kadara kuma na sai musu gida a ku kaza, na sai musu fili a ku kaza, ne musu kaza, ne musu kaza, ne musu kaza. Kuma a ciki a ribar nake ciyar da su, nake shayar da su, nake tufasantar da su. Allah na gode ma yau an zo ƙarshen wannan al'amari tun da yaran da sun girma ga haƙƙinsu. A gaban hukuma, da gaban shaidu, da a gaban mahaifiyarsu, isa su sa a karɓa a raba musu dukiya kalas ya sauke nauyi. Amma duk wanda zai kai ɗan ya ce ya aure mace dan ya ci dukiyar ‘'ya'yanta marayu, to wallahi ya yi ga masa da Allah. Wallahi ya yi ga masa da Allah. Allah ya kiyaye. Na'am, Allah ta
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kada ku auri ya mu'minai, kada ku auri al-mushrikat, waɗanda suke mushrikai ne, al-kafira su ne kafirai, Hatta yu'minu, har sai sun ba da gaskiya da Allah kuma sun yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma'aikin Allah.
ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce wal amatu mu'minatun, baiwa wacce take mu'mina, khairun, suka ba alkhairi, min mushrikatin, daga mace mushrika, hurratun, wacce take ya. لأن سبب النزول عن أيوة على من تزوج أمة. Sababin saukarta an aibata ne a bisa wanda ya auri baiwa, wa tarkibi nikahi hurratin mushrika, kuma aka ce dan me za ka auri wannan baiwa? Baiwa ba mu'mina ce, kuma sai ake ce ai da ka auri wannan baiwar wanda ka je ka auri mushrika wacce take ya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka da wannan aya. Wasu malaman suka ce a sababin saukarta wani mutum ne daga cikin sahabbai, kana ashikan imra'atan, ta kasance yana tsananin soyayya ga wata mace fil jahiliyyata, a lokacin jahiliya. Falamma aslama, lokacin da ya musulunta, ishtama biha fi Makka, sai ya haɗu da wannan matar a Makkatul Mukarrama, ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Madina, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina. Saboda haka wannan matar sai ta nemi cewa wannan sahabin na Annabi alaihi salatu wassalam, wato ta nemi itara da ita, sai shi a ainihin musulunci ya raba tsakanina da abin da kike nema na aikata tare da ni, musulunci ya shiga tsakani. To sai take cewa da shi, me zai hana ka aure ni? Ai ba laifi idan ka aure ni. To sai ce ba zan aure ki ba har sai na sanarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na nemi izininsa. In ya yarda, shari'a ta yarda, kenan ka tafi san yadda nake sani sai in aure. Amma in bai yarda ba, ba zan aure ki. Ba za haka ake son duk mumini ya zama. Kada son zuciyarsa ya ɗauke shi ya aikata abin da zai saba wa shari'a. A kullum ya zama son zuciyarka mai dacewa ne da abin da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke umarni a kansa. Kamar yadda wannan bawan Allah, ka san an ce ashiqun, san ba irin na hankali ɗin nan, san irin wanda yake rinjayar hankali. Amma duk da haka idan ne shi ya nuna shari'a ita ce a gaba, ba son zuciyarsa. Na arga ta ba.
ولو أعجبتكم.
Ko da kuwa kyanta ya kawatar da ku, ko da wannan matar kyakkyawa ce, son kowa kin wanda ya rasa. In dai mushrika ce, to bai halatta ka aure ta. Amma nan an toga ce ahlul kitab. Mushrika ita ce wacce take wata mushrika ita ce ba ma gujiya a yau. An gani mai bauta wa ruwa, mai bauta wa malam Alhaji, mai bauta wa wata bishiya ta tsamiya ko ta kuka ko ta makamancin wannan. Su ake kira da mushriki. Su ne waɗanda suke bauta wa Lata da Uzza. Amma an halatta ma ka iya auren ahlul kitab. Shi ne ka iya auren da Yahudiya, kuma ka iya auren ba Nasara. Shari'a ta yi saboda me? Suna da addini. Suna da addini. Amma ko yanzu yan addinin Buza, Majusawa ne, mushrikai ne, ba za ka aure su. Ahlul kitab su ne guda biyu kacal, su ne guda biyu. Saboda haka ya kamata mu gane, kada ka zama can Rasha karatu ka je ka tarar da wata mai bauta wa malam Alhaji a auro ta a. Amma in Kirista ce, shi kenan. An bai Yahudiya ce, dan addinin ka ya yarda ka aure. Amma ma dama ba ɗaya daga cikin waɗannan addinan guda biyu ba, to duk sauran sunan addinin su al-ishraku billah. Na Allah.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
To mun ji hukunci na maza ko an ce kada su aura sai wanda yake a wacce take mumina ko a baiwa wacce take mumina, an gane ko? Amma kada su aura a waɗanda suke mushrikai. To shi ma namijin haka, Allah ya ce wala tankihul mushrikina, kada ku mata ku auri mushriki hatta tu'minu, Sai waɗannan mazajen sun zama sun ba da gaskiya da Allah kuma sun ba da gaskiya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم.
Allah ya ce wal abdul mu'minun, bawa wanda yake mu'mini, khairun min mushrikin, shi ya ba alkhairi daga bawan da yake mushriki, daga wanda yake mushriki, walau a'jabakum, ko da wannan mutumin kuwa kyansa ya kawatar da ku saboda irin zati da sura da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Shine wa Abdul mu'min khairun min mushrikin walau a'jabakum. Bawa mu'mini shi ya ba alheri daga gare ku daga mutum da yake a mushriki ne shi, ko da ɗa ne shi, ko da ɗa ne. To da wanda mu je mu samu bawa wanda yake mu'mini. Dama kuma addinin musulunci an haramta ma mace musulma ta aure ahlul kitabi, an haramta. Haramun ne mace musulma ta aure kirista, haramun ne mace musulma ta aure da Yahudi, haramun ne mace musulma ta aure wanda ba shi da addini, haramun ne musulma mace ta aure mai addinin gargajiya, shi ne babban gudu ko da haramun. Me yasa ya zama haramci? Saboda a kowace namiji hankalinsa ya fi na mace. Can abin da ya sa aka halatta maka ka auri Ahlul kitabi, saboda tunaninka ya fi nata, wata za ka iya juya tunaninta daga kan addinin da take ya dawo kan addinin musulunci, ya zama ta karɓi addinin musulunci, kamar yadda ya afu da yawa ba zai kire ba. To idan aka ce mace ce ita ma in musulma ce ta aure Ahlul kitabi, yau da gobe ya iya juya mata tunani ta daina bauta wa Allah. Ta fara cewa Uzair ɗan Allah ne ko Allah ne, ko ta fara cewa Almasihu ibnullah, ko ta fara cewa salisu salasa, da Allah da Annabi Isa da Maryamu su suka haɗu suka yi Allah. Zan saboda tunanin ta koyaushe a ƙasar tunanin namiji. Isa Allah subhanahu wa ta'ala wannan matsala. Saboda haka haka Allah ya tsara. Amma wani mai tunani yana ganin shi tunaninsa ba haka ba ne, to wannan kuma shi ya jiyo. Mun dai abin da Allah ya faɗa ga shi. In kana ganin tunanin da kai ya fi ƙarfin wannan, ko tana ganin tunanin ta ya fi ƙarfin wannan, za ta je ta auri wanda yake mushriki ne, kamar yadda yake afkuwa a yanzu, kamar yadda yake wasu ƙasashen Larabawa suke ta ƙoƙari akan cewa sai sun shigar a cikin kundin tsarin mulkin su lallai sai an ba wa mata 'yanci sun auri wanda suka ga dama, amma su suka shigo kansu. Amma dai ga abin da Allah ya faɗa, kuma shi yana halicce su bisa irin takaitaccen hankalinsu, ai ya fi ka kai da baka san ba. Kai zahiri ka sani, shi kuma ya san zahirin wa batinan, abin da yake sarari da abin da yake koyi baya koyi wa Allah, ya san shi. Saboda haka wannan shi ne dastur, shi ne kundin tsarin mulki na musulmai na duk duniya. Amma sai kuma ka ga an riƙe shi an ce za a kara constitution. Ko yau na ga an rantsar da sunansu irin kansilolin nan, an rataya masa sun shaƙi Alƙur'ani, kuma irin bugun gwani na duda ake ce masa. Irin bugun gwani na dudu. Ka san ya fi girma, ya fi girma, ya fi razana musulmai ko saboda tudunsa ga shi yin sai a zo a rataya maka shi a cikin gabata, kuma ka riƙe ka rantse ina hannunka, kuma ka ce za ka kare mai constitution, za ka kare constitution, za ka kare maganar maƙauluwa da maganar irin manyan ne ne su waye, irin manya-manyan kurkuman kafirai, maganar su za ka kare, ba maganar Allah ba. Maimakon da zama aks ka rantse da wancan littafin, shi kundin tsarin mulkin ƙasa, akan cewa za ka kara littafin Allah, amma sai ya zama akasi. Kaga kenan a nan abin da kake nuna, dukkanin abin da yake cikin wannan kundin tsarin mulkin Ko da ya saba wa Alƙur'ani, to za ka zartar da shi. Shi ne ai mafarko, za ka zartar da shi. Isa duk wanda ya aikata wannan abu, to ya tsaya ya taka tsantsan, ya tsaya ya taka tsantsan. Dan in yi wasa a kan wannan rantsuwar da ya, wallahi sai rantsuwa ta ci shi, sai rantsuwa ta ci shi. Allah ya sa mu dace. Da dai nan gaba ya kamata ɗan majalisun su kai a canza wannan abu. Inda zai iya yiwuwa. Inda zai iya yiwuwa. Sai dai da yake a galabiya dama ba addinin da yake kai jama'a ba. Ba addinin ba ne, me za mu samu? Me za mu samu? Shi yake kai jama'a. Allah ya sa mu dace. Yanzu ka zo ka tsaya a gaban Allah. Ka ce, Ubangiji, na riƙa Alƙur'ani, na rantsa da cewa zan tsara kundin tsarin mulki, zan kare kundin tsarin mulki na ƙasar Najeriya. Ya za ka ji da wannan jumla a gaban Allah? Ya za ka ji? Wallahi abin babban ne. Allah ka kiyaye. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kuma ba ko da kaddara ƙasar ta mu ta dawo ta zama ta musulmai ma tsantsa, kaddarawa kamar yadda kullum kudu suke nema a rana. Hakan fa za a yi. Hakan za a yi. Yanzu ƙasashen Laraba, ai 90% na ƙasashen Laraba musulmai. Amma su ma ba riƙe Alƙur'ani suke yi su rantse da cewa akan za su kare ƙasa da komai ba, kuma za su bi dokar da take cikin Alƙur'ani ba. Su ma riƙe shi suke su ce za su kare mai constitution. Constitution ɗin ake cewa za a kare. Constitution ɗin da shekara 2 ko sai ka ga ce za a yi mai gyara. Saboda a can akwai kuskure, a can akwai kuskure, a can akwai to saboda maganar ɗan adam ce. Bisa kullum za ka ji ana karafiya a ciki. Amma wannan kundin ai ba karafiya a cikin sa shi. Ba. Saboda magana ce ta rabu. Magana ce ta Rabbul Izza. Allah ya sa mu dace. Na'am.
أولئك يدعون إلى النار.
Waɗannan ahalin shirka suna kira ne zuwa wuta.
والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه.
Allah subhanahu wa ta'ala yana kira a bisa harshe, wato a bisa harshe na manzanninsa, ila jannati, zuwa aljanna, wal maghfirati, da kuma gafara, ai al'amal mujib lahum, aiki mai wajabtawa a gare su, in ma shiga wuta, in ma shiga aljanna, bi iznihi, bi izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Ubangiji yana bayyana ayoyinsa ga mutane da Allah ya tazakkaruna, ba don komai ba sai don cewa su sa gargaɗu su ba Allah subhanahu wa ta'ala kuma su nisanci aikin da zai kai su gidan wutar jahannama.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa suna tambayar ka dangane da haila. Ai alhai au makana ma la yaf'alu bin nisa'i, wato me mata za su aikata yayin da wannan abu ya zo musu na haila. Ko ko a'a, wani irin zama ne mazaje za su da matayensu yayin da haila ta zo musu? Na'am.
فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce kul huwa azan, ya musu ita haila azan, wato kazanta ne, aw mahallu, ko kuma bigiran da yake fitar da wannan kazanta ta haila, to kazanta ne wannan bigiran a yayin da yake fitar da wannan jini na haila. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amsa ita ce fa atazilun nisa, ku nisaci mataye yayin da suke yin haila. Ba na nufin ka daina kwana da su ba, ba wannan nisa ta ake bi ma'ana ana nufin ka daina mu'amala ta aure da su yayin da suke yin al'ada ta haila. Na'am.
ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Kada ku kusance su, ba kusanta ta mu'amala ta yau da gobe, kusanta ta jima'i, hatta ya tsahurna, har sai sun samu tsarki ga barin wannan a hailar da suke aikatawa. In sun samu tsarki, to shi kenan sai ka dawo ga mu'amala ta Tsakaninka da su. Na'am.
فإذا تطهرن فآتوهن من حيث أمركم الله.
Fa iza tatahharna, idan suka samu tsarki suka gama wannan al'adar ta haila, fa atuhunna bil jima'i, to sai ku zo musu bil jima'i don ku tara da su, amma fa min haythu amarakumullahu, ta inda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku tara da su, ta inda Allah ya umarce ku, shine alqubul, gaban mace. Wato a nan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke nufi, inda ya umarce ku da ku tara da mace ta gabanta, amma ba a yadda ka tara da mace ta bayanta ba. Bi ma'ana ta bayanta ta wadda take bayan gari, ba a yadda wannan kayan da wannan kayan da ruwa. Isa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kenan, kuma abin da yake nufi kenan, a zo musu ta gaba, amma kada a take su ta inda suke yin gayi ta baya. Wannan duk mutumin da ya aikata wannan abin ya aikata luwadi. Na'am. Inna Allah
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Ubangiji yana sakamako, yana girmamawa ga masu tuba daga zunubi. Wa yuhibbul mutatahhirina, kuma yana girmamawa, yana sakamako ga masu tsarkakuwa ga barin kazanta. A nan a haila, kamar da wasu malamai suka faɗa, takan fara daga shekara 12 har zuwa shekara 50 ko kuma shekara 60.
نساء
Abin da ba a malamai suka faɗa yi. Amma wani ya yi mamaki shi, a mu a nan garin namu ga yarinya ya shekara 12 sai ga ta yi kankanwa a garin ka kenan, a iya wezar da kake rayuwa. Kana gusawa ƙasar da yake sun fi ka weza mai kyau, kamar ƙasar da aka bai sanyi haka, da kuma nau'in abincinsu da suke ci ya fi naka. Sai kun ga kai shekara 12 sai kai mamaki, ka ga ka ɓanɓame miya da shi. Sa malamai suka ce tana farawa daga shekara 12 har zuwa shekara 50 ko zuwa shekara 70, a akwai 60. To amma daga shekara 7 zuwa shekara 9 zuwa shekara 10 zuwa 11, sannan daga shekara 61 har zuwa 70 zuwa 80 zuwa 90, sai malamai suka ce in dai mace ta yi jini a wannan ba sunansa haila ba, sai dai wani jini ne daban. Sai aka ce amma wayanda za a tambaya, sai a tambayi mata arifai da suka san yadda jinin haila yake. Saboda ita mace aka ranar ta gani za ta iya gane ne. Tana ganin jinin haila ta san na haila, tana ganin jinin cuta ta san jinin cuta, saboda akwai alamu da suke gane. Akwai wanda yake bin cinya yake, aka bar jinin cuta ke cinya za a ga yana yi saboda zubar da yake da yawa, cinya za a ga yana yi. Shi kuma wancan na haila kaga daga yake, ba ƙwararra yake yi ba. Wani za a ga ɗori yake yi, wani kuma ƙarni yake yi, kamar na haila ke sun ce ƙarni yake. Shi kuma wancan na cuta ne sai dai ga yana ɗori. To da irin wa'annan sufofin su matan da suka saba da yi, yanzu nan ko a auduga ka kawo musu za su iya bambance maka jinin haila da jinin cuta. Musamman da suka ce a tambaye su, dan an ga su suna ganin su za su iya gane na haila. Na haila ne za su ce na haila ne, an na cuta ne za su iya cewa na cuta, saboda ne sun zama gwanaye a cikinsa. Ko ta wata irin siga ya zo, saboda sun daɗe a cikinsa, za su iya bayaninsa, kuma za a gamsu da bayaninsu. Saboda ne saboda su ne a halin Allah. To a yanzu kuma da yake mun samu ke samun ci gaba na likitoci, akwai likitoci da ake cewa likitocin gani ko? Likitocin gani. To su ma sun san saboda ilimi ya tabbatar musu sun gane. Saboda haka su ma sun shigo cikin wayanda za a iya tambaya. An tambaya kuma suka ba da fatawa a kai, shi kenan sai shari'a ta zauna a kai. Dan malamin da yake.
Shi ba za a tambaye shi wannan matsala ba, saboda bai da kwarewa shi. Saboda kan an ce mata wannan tambayar, in ma ya koma gurin mata da suka san wannan abin su ba shi fatawa, ko ya koma gurin likitoci wanda area su ce wannan abin ne nemi fatawa su ba shi fatawa, kuma suna ba shi fatawa sai a sa mata excellent, ta tabbata, ta tabbata. Saboda ba su alƙur'ani suke yi kunta nan ba malami ba area su ba, sai a tabbata da suke area su ce wannan da suna ba da fatawa. Wannan fatawar da suka ba kai kuma sai ka gina ta akan shari'a musulunci. Kenan ta Allah ya ba mu dace. Shi yasa za ka ji ko harka ce a ce ga majalisa ko ƙungiya ta malamai, sai ka ga ce akwai a cikinsu akwai injiniya, sai ka ji an ce a cikinsu akwai likita, sai ka ji an ce a cikinsu akwai wanda ariyarsa pharmacy ne, sai ka ji an ce a cikinsu akwai wanda ariyarsa shi Hausa ya karanta. To sai ka ji tunani, me ya kawo wayannan, me ya kawo su cikin majalisar malamai? Sai ka zo ma ba abin da ya karanta an ba siyasa ba, amma shi ma yana ciki, kuma uzuri ne a ciki, kuma ana ci da shi. Duk tunanin ka sai ce, me ya kawo wayannan, me ya kawo wayannan ciki? A suna da dauri, suna da kowa a cikin su yana da daurin da zai taka, kuma rawa babba. Ina ruwan malami da siyasa? To da wata kullum kullum zai zo na siyasa, shi wannan da yake ciki shi zai warware wannan ba, su kuma sai su ɗauka musu dora shi akan ƙalar ƙalar su da cuta sabuwa za ta fito wacce ba a san ta ba, ba a san ya hukuncin da yake ba. Waye ya san ta? Likita ne. To ga likita a zaune, ya take ne wannan abu? A ai kaza da kaza da kaza. Sai su ɗauko shi su raba shi da ƙarar kawo ƙalar rasulullahi. Sabon magani ya zo, ba a san shi ba, ba a san ya yake ba. To ga wanda yake area su haɗa magani, sai a tambaye shi, ya wannan maganin yake, zai iya cutarwa? Zai iya cutarwa? Kamar yadda muke ta fama da corona yanzu ɗin nan, da a rigakafin corona ɗin nan, haka su za a kira area su ce waɗanda suka karanci irin su chemistry ɗin nan ko duk area duk sai a kira su da majalisar malamai, sai a zauna, ya wannan abin ne? Sai a ce ai a ciki akwai manta ta kaza da manta ta kaza da manta ta kaza da kaza da kaza. Waɗannan abubuwan suka haɗa a jikin ɗan adam a lokaci guda za su iya haifar masa da illa a rayuwa. Sai malamai su samu makama na sai ce, to ai Allah ya ce wa la tarku bi aydikum ila ta'aluka. Gobe suna gama taron sai ga sun ce, to mu majalisar malamai mun fita fatawa, wannan abin baya halatta a yi wa duk ɗan adam saboda kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai a ce to ga masanin abu zai bayani, sai ya bayani. Kaga shi kenan. In kuma baya cutarwa wannan abu, zai ce a to muna umartar dukkanin al'ummar musulmi su je a yi musu wannan abu, saboda abin nan baya cutarwa, saboda ga masana sun ce abu kaza ne da abu kaza da abu kaza, shi kuma ya kaɗa shi da kaza da kaza da kaza ba zai cutar da ɗan adam ba. Saboda haka muna umartar duk musulmi su yarda su je a yi musu wannan abu. Dan kada ka ga abu da malamai akwai yadda ba malaman ba kai mamaki, a suna ciki kuma suna da dama ba za su yi magana a ciki, kuma a ta kansu za a riƙa samun matsala a tsakanin al'umma. Allah ya ba mu dace. Na'am.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم.
Nisa'ukum, matayenku, harsun lakum, wato gonakin ku ne, ai mahalla zar'ikum alwala. Wato yadda ɗan adam yake zuwa gona, idan ya je gona ai kaga zai je da ɗan dawarsa, dawa yake so ya shuka, ko gero, gero, ai nau'in abin da yake so ya shuka, zai ɗan karci ƙasa, in ya karce ta ya zuba wannan ƙwayar da yake so gobe ta fito, sai ya sa ƙafarsa ya ɗan danna gurin, shi ke ya gama a gona ne. Ana nan ana nan, yana ba ta ruwa, yana ba ta ruwa, to sai kaga ta ɗago, ƙasar ta tsage, shuka ta fito. Ana nan ana nan tana girma, in kawo ina cire mata a irin ciyayin nan da suke hana shuka da girma, kuma yana ba ta ruwa.
Kuma yana sa mata taki. Nan da nan da ikon Allah sai kaga ta girma, ta bunƙasa. Har ranar da zai yi girbi, bayan shukar ta yi komai ya fita sosai, ya zo na farin ciki yana jin daɗi, ya zo ya girbe a masa, ya ɗauko kayan sai da shi gida. Kaga gona ke. To me yasa Allah ya kamanta gona da cewa su ma matayen ku gonaki ne? Me yasa Allah ya kamanta haka? Saboda da duk mutumin da ya aure, ya aure mace, matarsa ta sunna irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to sai aka ce zai zo mata ta kowane ɓangare in ya so zai take ta. Amma wani irin ɗau ba ku ha sauran an nashi to yayin da ka tafi za ka shiga ku cire ta man ba za ta yi ba har da ba ta da wallahi. A yayin da ka shiga gonarka, gonar nan ta ka gabas da yamma, kudu da arewa, babu wani abu da kasa kan katangi. Shin akwai wanda ce kada ka shiga ta gabas, ko kada ka shiga ta yamma, ko kada ka shiga ta kudu ko ta arewa? Ba wanda ya so ma wannan iyaka. Ko ta ina za ka shiga, da yadda ana shiga ta sama ma za ka iya shiga, yadda ana shiga ta ƙasa za ka iya shiga, saboda mallakin ka ce. To haka matar ka take, mallakin ka ce. Ana ɗaura aure da shaidu da sadaki, ta halatta a gare ko ta wani ɓangare za ka iya saduwa da ita. Amma a baya mun ji ba an ce ku zo musu ta inda Allah ya halatta mu, ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. To nan kuma sai aka ce ta ko ina ka zo musu. Shin wannan magana ta biyu ta shafe ta farko ce, ta kora ta farko ce, ko ba a duk ma'anar ɗaya ce? Ba kore ta farko ce ba, ma'ana ɗaya ce. Za ka iya zuwa ka sadu da matarka ta gaba, ta gaba. Za ka iya saduwa da matarka a tsaye, za ka iya saduwa da matarka a zaune, kuma za ka iya saduwa da matarka ta baya, amma ban da gurin duburarta inda take bayan gari. Shi ne ma'ana. Ba wai an ɗauke wancan hukuncin na farko ba, a ma'ana kenan. Duk ma'anarsa da shi. Ta ko'ina, ta kowane ɓangare, ta gaba, ta baya, a zaune, a tsaye, a tsugune, ta yi goro, ta yi kaza, ta yi kaza, duk za ka iya saduwa da matarka, amma ban da ta dubura. Amma wannan da aka ce nisa'ukum harsun lakum fa'atu harsakum anna shi'tum, sai yake ɗaukar wasu sai suke gani to ai ko ta dubura ma za su iya saduwa da iyalinsu. To a hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa yin haka aikata luwaɗi. Kada wani malami ya ruɗe ka da wannan. Kada wani malami ya ruɗe ka da wannan. Kada larabcin ka ya ruɗe ka cewa an ce gonar ka ce za ka yi wa mata ta ko'ina, ka je ka afka mata ta dubura, ka aikata luwaɗi. Waɗannan siffofin da malamai suka faɗa, kuma su Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin ya mana sharhin su a cikin wato hadisai da dama, cewa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi, su ne manufar Allah, kuma su ne manufar irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma haka yake koyar. Amma wallahi kana sabawa, kana zuwa kana tara da matarka ta bayan ta dubura kenan, to ka shiga tashin hankali, saboda ka aikata luwaɗi, kuma Allah ba zai ƙyale ba. Irin abin da ya yi wa mutanen Annabi Lutu, in ba ka tuba ka daina ba, wallahi shi zai ma ranar alkiyama can zai ja ka cikin su gaba da azabtar da kai. To wannan fa matar ka kenan, yaya kuma namiji? Matar ka kenan, yaya namiji? Ko ba komai, ko ba komai, likitoci sun tabbatar da irin manya-manyan cututtukan da suke samun ɗan luwaɗi. Sun tabbatar da su. Kuma ba makawa ne yana yi, wallahi sai cututtukan da sun same shi. Na ɗaya ke. Na biyu, ita wancan mata da aka ce har sun ga ba a su ana shi to. Ta kaga idan mutum ya sadu da ita, a cikin maniyin da ya sa a cikin mahaifarta ta shiga, idan Allah ya kaddara za a samu a haihuwa a ciki ne ba za a samu ko yaro da takara ya zama kamar da Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana, zaman shi a maniyi ya zauna a cikin mahaifiya kwana 40, sannan ya zama gudan jini kwana 40, Sannan ya zama gudan tsoka kwana 40, sannan a turo mala'ika ya busa masa ransa, ya umarce su da abubuwa da dama kamar da muka ji a cikin hadisai a wurin malamai. Allah ya ƙara musu lafiya. Kaga a ƙarshe da me yaro ya girma irin yadda wancan bawan Allah idan shuka ta ɗaga ta yi komai yake farin ciki har ya zo ya girbe ta ya kwashe kai gida, shi ma farin cikin mai gida da farin cikin mahaifiya ranar da ta haifa yaro. Shi ne misalin da Allah ya kwatanta mana. To amma kai da kaje kana ba da takashin ka, wani yana ɗaukar azzakarinsa yana sawa a ciki, ina zuba maka mani a ciki, me mahallin wannan mani? Can ga mahallinsa ba ko? To nan me mahallinsa? Idan ya je ya zauna zai yi fitsari ne zai fitar da shi, ko ya zauna zai kashi ne zai fitar da shi? An sa ba sani ba, amma likitoci sun sani, dan baya fita, dole sai ya shiga jikinsa ya masa illa. Sai ya shiga jikinsa ya masa illa. Sannan kuma sai an lalata mata kashi, sai ta kai ta ga wani zubin baya iya riƙe bayan gari. Sannan shi kansa wanda zai ɗau azzakarinsa ya sa a duburar, guri ne na ƙazanta, guri ne na ba yani ya wurin ne inda kashi da ƙazanta yake fita, sai kuma ka ɗau azzakarin ka sa, wace irin cuta ce ba za ka kwaso a ciki ba? Wuri ne na ma fitar da cutar, dan ga yi cutar. Idan ka bashi a cikin ka bai fita ko Allah ya kawo ta larura ya kuma baya fita, ya za ka shi, ya kuma za ka zama? Ka ɗau azzakarin ka abu mai tsarki kake sawa a ciki. To da kai da kake yi da wanda ake wa duk kuna cikin tashin hankali a rayuwa ta duniya saboda cututtukan da kuke ɗauke da su, balle kuma a rayuwa ta ranar alkiyama ma dama mutum bai tuba ba. Kuma wallahi azim duk abin da ake faɗi ake cewa wai kuwa da ɗan tana sa ɗaukaka, tana sa mutum in business yake yi ya samu kuɗi mai yawa, an harkar gwamnati ce ya zama maɗaukaki, in harkar sarauta ce ya zama shi ne a gaba, in harkar ilimi ne ya zama shi ne a gaba. Billahi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. Dan baka isa Allah ya ɗauka ka da saba masa da kake ba. Saboda shaitan yana kururuta wannan, ina kururuta wannan a zuwa kunnen al'umma. Nawa ne suke yi, amma duk unguwar ka duba ba matalauci kamar su. Nawa ne suke yi waɗanda suka shafi mulkin, kaga kuma har su mutu ba su samu wannan ba. Nawa ne suke yi a gidan 'yan kasuwar, kaga har su mutu ba su da jari. Nawa ne suke yi a gidan karatun, kaga har su mutu ba karatun. Amma kuma ina ruwan Allah dan ka raya cewa ga abin da ya sa za ka yi, kuma ka yi kuma ya baka wannan abu? Ba wanda zai ya baka dan ya halakar da kai. Amma ba yana tabbatar maka sharaɗi ne in kai za ka samu wannan abu ba. Saboda ya sake halakar da kai, yana nan a madakata, ka ci gaba da yi, ka ji daɗi, kai komai. Sai san da ya tashi kama ka, ba za ka iya kuce masa. Amma kururuwa ce ta shaidan, wallahi kururuwa ce ta shaidan. Allah ya shirye mu, masu yi Allah ya gane da su, mu kuma Allah ya kiyaye. Barka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وقدموا لأنفسكم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qaddimu li anfusikum al-amal salih. Ku gabatar da aiki na gari da kawo nan naku yayin da za ku tara da iyali. Shine ku yi addu'a yayin da za ku tara, ku ce Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytan ma razaqtana. Duk sanda mutum zai tara da iyalinsa ya riƙa yin wannan ba, shine wa qaddimu li anfusikum al-amal salih. Shine lokacin da mutum zai tara da iyalinsa ya yi bismillah, ya yi wannan addu'a. Dan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce dukkanin wanda yake yin wannan addu'a ya ambaci Allah, ya yi wannan addu'a yayin da zai tara da iyalinsa, to Allah zai nisantar da shaiɗani gaba da shafi Abin da Allah zai azurta su da shi daga sa karuwa, imma namiji imma mace. To da haka lallai mu riƙe wannan addu'a, riƙe ta, riƙe lokacin da za mu tara da iyali. Na'am.
واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه.
Allah ya ce wa taqullaha, ku ji tsoron Allah cikin umarninsa da cikin haninsa. Wa alamu, ku sani, annakum mulaqu, cewa ku fa za ku gamu da Allah lokacin da zai tashi ku ranar alkiyama, fa yujazikum bi a'malikum, kuma ya muku sakamako da aikace aikace da kuke aikata. Allah ya kiyaye.
وبشر المؤمنين.
Kuma mu'minai bishara da aljanna su ne waɗanda suke tsoron Allah. Allah ya sa muna da cikin su.
آمين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس.
Wala taj'alullaha, kada ku sanya Ubangiji ya zama, wala taj'alullaha hurdatan li aymanikum, kada ku sanya Ubangiji ya zama shine mai hanawa ga barin aikata alhairi a tare da ku. Hurdatan shine domo, mutum ya riƙa yin rantsuwa ina ganin cewa wannan rantsuwar da yake yi to za ta hana shi aikata aikin alhairi. Na'am.
أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس.
Cewa wannan rantsuwar da kuke yi, an tabarru, an la tabarru, ba za ku aikata aikin alheri ba, wa tattaku, da kuma tsoro na Allah subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana ka ce ka rantse da Allah ba za ka taimaka wa wani ɗan adam ba. Kamar yadda wannan aya wasu malaman suka faɗa, ta sauka ne a bisa sai da na Abubakar, Allah ya kare da ma'anarsu sai da na Abubakar yana taimaka masa hakikanin taimakawa. Amma lokacin da aka samu ƙadiyar nan ta al'if, lokacin da su Ibn Salul suka jefi Sayyida Aisha da mummunan magana, har sai da Allah ya saukar da suratul Bara'a ya kuɓutar da ita, to Akhnas nan ina cikin waɗanda suka riƙa daidaita wannan magana. Shi ne sai na Abubakar, Allah ya kare da a gare shi, ya ce to shi ma ya daina taimaka masa duk irin abin da yake taimaka masa da shi na rayuwa, na aikin alkhairi, daga lokacin ya daina taimaka masa. Wasu kuma malaman suka ce wannan aya ta sauka ne da Abdullahi bin Rawaha, ya kasance tsakaninsa da tsakanin mijin ɗan uwarsa mai suna Nu'man bin Bashir akwai wani ɗan saɓani da ya afku a tare da su, shi ma sai ya rantse cewa ya daina sadar da zumuntar da ke tsakaninsu. Kaga wannan rantsuwa ce da mutum ya yi kuma za ta hana shi ne aikin alkhairi, haka ne jami'u. Idan ka tsinci kanka irin wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna, dole ka karya wannan rantsuwa, kai kafara, ka ci gaba tare da aikin alkhairi. Wannan aya tana sauka, sai da Abubakar mun kafara, ya ci gaba da taimakawa shi wannan bawan Allah da ya zama ya ci mutunci a kusa yassa ta ce matar mahaifin matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma Abdullahi bin Rawaha ya janye wannan rantsuwa da yi, ya zo ya kafara, kuma ya ci gaba da sadar da abin alkhairi tsakaninsa da Nu'man bin Bashir. Wa tuslihu bainan nas, kuma ta hana ku gyara duk dai wannan rantsuwar a tsakanin mutane. Ai al-ma'ana la tamtani'u min fi'li ma zukira min albirr wa nahwihi idza aradtum alayhi. Ma'ana wato kar hannu gaban aikata abin da aka ambata na daga aikin alheri da kama makamancinsa idan kuka rantse akan ba za ku aikata wannan abin ba. A'a, ku aikata wannan abin, wa kafiru, sannan ku yi kafara. Wannan haka ake so, ko da wani ya kusanta ka, ka yi wannan rantsuwa kuma ka tabbatar da ita wannan rantsuwa, ka yi haƙuri kai kafara, saboda yin wannan aikin alheri ya fi rashin yin yin sa zai ci gaba da baka lada, kuma za ka samu gwaggwaɓar sakamako a gun Allah subhanahu wa ta'ala, musamman ma a ce wanda ka rantse a kansa ɗan uwa ne na jini, saboda aikata alkhairi ga ɗan uwa na jini ya fi aikata alkhairi ga ɗan uwan da ba na jini ba. Saboda haka a kiyaye, Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
والله سميع عليم.
Ubangiji mai ji ne ga maganganun ku, alimun, kuma masani ne da halayen ku.
لا يؤاخذكم الله في أيمانكم.
Allah madaukakin sarki baya riƙon ku billagawi da yashashshiyar rantsuwa fi aymanikum a cikin rantsuwar zamana. Wato in shi ne irin rantsuwar nan da harshe yake rigaya zuwa gare ta ba tare da nufi ba. Wannan abu zai karka ne, wallahi ba za a wannan ai ba har sun shi aka yi ba. Sai ka ci abinci, wallahi ba zan ci ba. Ya zama masa kamar al'ada rantsuwa, ba har zuci ta tafi ba. To irin wannan yashashshiyar rantsuwa ce, Allah baya riƙon ku da ita. An gane ko? Shi ne ce na wala, kamar duk mutumin da yake a rayuwa da Larabawa, wasu daga cikinsu da an yi magana in wani abu za a aikata ko a umarce ya aikata abu sai ce la wallahi, a take la wallahi, wallahi ba za a aikata ba. Ba wai ya riƙe abin har zuciya ba. Irin wannan Allah baya riƙon bayi da ita. To fala isma alaihi wala kafarata alaihi. Wannan babu laifi a gare shi in yayi wannan, kuma babu wato kafara a tare da shi. Walakin
ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم.
Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala yana riƙon ku ne bima kasabat qulubukum, da abin da zukatanku suka yi nufi minal imani idza hanastu, daga imani da wannan abun yayin da kuka rantse, kuka yi rantsuwa a kai. Bi ma'ana ka zo ka yi rantse a kan cewa ba za ka aikata wani abu ba, kuma ka tabbatar a zuciyarka ka yi imani a kan haka cewa wannan abin haihata haihata, amma ka ji wani ya ce ko da duniya za ta tashi ba zai aikata wannan abu, ko kuma zai aikata ne ce wallahi azim sai na aikata ko da duniya za ta haɗa a kaina, wallahi sai na aikata. Kaga wannan ya tabbatar har zuciyarsa sai ya aikata wannan. To in ya aikata wannan abun kuwa, in dai wannan abun ba zunubi ba ne, aiki ne na alkhairi, in ya aikata ba akwai da ya kansa. Ko kuma in ya aikata, in ya ce sai ya aikata, in ya rantse kuma bai aikata ba, akwai laifi a kansa. Wa kazalika in ya ce ba zai aikata ɗin ba, kuma ya zo ya aikata bayan zuciyarsa ta yi imani da abin da ya faɗa da wannan rantsuwar, abin da yake harshensa shi yake cikin zuciyarsa, to ya aikata, shi ma kaga ya yi laifi. Saboda haka ya yi kai wannan karin da ya sai ya yi kafara a ciki, sai ya yi kafara. Saboda haka barka yin takatsantsan ya jama'a, barka takatsantsan akan abin da za mu rantsa. Mun da rantsuwa kala biyu ce. Akwai wacce za ka yi kawai a harshe kai ta ce ya zuci ba, wannan ba laifi a kai. Ita ma ba a so ya zama komai naka sai ka rantsa, ba a so, ba a so. An ji kuma wacce idan kai to laifi ce, in dai ka aikata abin sai ka yi kafara. Wannan ita ce wacce ya kamata mu taka tsantsan da ita, zama zuciyarka ta kudurce abin da harshen ka ya faɗa. Wannan tana da nata hukuncin daban, shi ne muka faɗi shi. An kai kari a kai ka aikata abin da ka rantse ba za ka aikata ba, sai ka yi kafara. Musamman kuma ya zama abu na alkhairi ne kamar da muka fito a baya, kamar yadda wannan manya-manyan sahabban da aya ta sauka, saboda su kullum masu abubuwa ne ga junansu, ruhama'u bainahum, masu jin kai ne a junansu. A ga nan da nan sai suka sauka akan wancan ra'ayin nasu, suka zo suka karɓi umarnin na Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi kafara kuma suka ci gaba da aikata wannan alkhairi. Amma ba abin yana da ciwo, wallahi abin yana da ciwo. A ɗau mutum, kai ne cinsa, kai ne shansa, kai ne tufafinsa, kai ne komai nasa, lailan nahara, kamar ba shi da mai taimako sai kai sai Allah. Amma kuma ƴarka ya zo ya jefe ta da zina, ya za ka ji wannan abu? Abin da ba ka yi sai na kawo wata ke ba. Kuma yan tasa ba wai an yi haka, abin da nake nufi da an yi haka ba wai mace kawai adi kamar sauran mata ba, a Ramadana ba wai kamar sauran mata ba. Sai da Aisha mai ɗakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka yi wannan irin aka jefe ta da mafi munin abu, dan ba mafi munin abu.
Ta aikata zina. Kuma yamma wacce take tana da aure, kuma wanda take aure a kusan khalqillah. Shi da hankali zai kawo wannan abu. A ce ɗaya daga cikin mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta aikata ba daidai ba daidai da har ya kai zina. Sai na wata ya ce to na daina, na daina ba komai. Amma aya tana sauka ce shi kenan. In ka fara ya suka fara musu abin da yake masa. Wannan abu zai yi a gurin irin mutanen mu kuwa? Ai ba na da su. Wallahi ka zo kana aikata amma wasu sun sami ashe wani baka da hankali. Ashe baka da hankali. Mutumin da ya ce wa yanka kaza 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 kaza, kuma dukkan labari nan ya yaɗa a duniya, kuma Allah ya kuɓutar da ita cewa wannan abu ba haka ba, kuma ka dawo ka ci gaba da kyautata masa. Ai kuma taɓa sanin kai ne mahaukaci lamba ɗaya ba sai zuwa kai. Ko da yana da niyyar da zai sai jama'a sun hana shi. Kuma ya nan ba laifi ba, ba laifi ba, amma dai da zai ki hannu ya ci gaba da yi gashi ya fi soyuwa a gurin Allah, a gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda kullum Allah da manzon Allah abubuwa suke so ba riƙe wa juna. Akwai da ya ga sama.
والله غفور حليم.
Ubangiji maɗaukakin sarki gafuru mai yawan gafara ne dangane da abin da kuka aikata na daga lagau wacce yashashiyar rantsuwa. Halimun wanda ya jinkiri ne shi, wato da jinkirta hukuma ga wanda ya cancanci mai hukuma, Ubangiji yana iya jinkirta masa ita har zuwa ranar alkiyama yi masa wannan hukuma. Na'am.
الذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر.
Nan za mu shiga wata matsala ta daban, shi ne ila'i. Ila'i shi ne mutum ya ce daga yau ba zan sake mu'amala ta aure tsakanina da matata ba har sai bayan wata 4. Sai daga yau wancan na ba zan sake tarawa da ke ba har sai bayan wata 4. Kaga saraha kenan ko yi mata. Ko kuma ya ce da ita wancan na daga yau ba zan sake wankan janaba a tare da ke ba har sai bayan wata 4. To a nan a cutar da ita ne, saboda mata kala kala ne. Wata mace ba za ta iya jure wannan abu sai ka sa ta je ta aikata zina. A kan me za ka cutar da ita? A kan me? To amma idan a haka kawai ne ba, to saboda wannan matsalar ai wani rikici ne yake jawo ta, bacin rai shi da ita, wani abu ya afku saboda fushi da ya ce wallahi ba zan sake tara da ke musu bayan wata uku. Wallahi ba zan sake yin wankan janaba da abin da ne da ke ba sai bayan wata uku, saboda fushi. Amma sudan haka kawai a rayuwa yau da gobe an ya iya yin fiye da haka ma bai tara da ita ba. In ita ba mai ƙarfin sha'awa ba ce, in shi ma ba mai ƙarfin sha'awa ba, sai da an iya zama fiye da haka ma ba a tara da juna ba, saboda yanayin halittarsa ya zo ɗaya. To wannan ba a wannan matsalar ake magana ba, ita ake magana ba, a na zaman lafiya ake magana. A kawai an samu ɗan rikici, wai shi ganinsa wannan abin da ya hukuma ya yi mata shi ne Allah zai gaya mana. Lillazina yu'luna min nisa'i, waɗannan da suke yin ila'i a mata suke rantsewa wallahi ba zan sake tarawa da ke ba sai bayan wata 4, tarabbasu su zauna su yi sauraro arba'ata ashhur, har wata 4. Fa in fa'u
فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Idan suka dawo suka tara da iyalinsu gabanin wata 4, aw ba'daha, ko bayan wata 4, an yamin a barin wannan rantsuwar da suka yi ila bakwai suka zo suka tara da iyalinsu, to fa inna Allah ghafurun, hakika Ubangiji mai gafara ne lahum a gare su dangane da abin da suka aikata, rahimu mai jin kai ne bihim da su. Na'am.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Amma idan suka kudurce wannan abin Sai ya zama har lokacin ya cika wata 4 ko ya haura da kwana 1, ya zama bai tara da ita ba, nan dole alƙali ya kiransa: ba na me kake ne, me kake ne? Ka san yanayi na mata, kowace tana da irin tsari, amma me kake nufi? To dole in ma dai ya dawo ya ci gaba da tarawa da ita ko kuma ya saki ta. Wasu malaman mata suka yi wannan abin da yana haurawa saki ne, kamar da Imam Malik ya faɗa cikin Muwatta, yana haura wata 4 wannan abin ya zama saki. Amma ba haka ne yake ne ya haura wata 4 da tara da iyalinsa ba ne. Saboda haka shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana: fa inna Allah, hakika Ubangiji, sami'un, mai ji ne da kaulin safatin su, alimun, kuma masani ne da abin da suka yi kudurin aniya da aikata shi. Saboda haka idan suka yi kai wannan lokacin, to makaru ya zo ci gaba da mu'amala ta aure da matarsa. Amma ma dama ya ƙi, wannan abin zai iya bayuwa zuwa saki. Za ta iya kai shi ƙara wurin iyayenta ga halin da ake ciki. In ba iyaye, za ta iya kai shi ƙara wurin alƙali ga halin da ake ciki. To ko bai saki ba, in ci gaba da zama da ita haka, sunan wannan abin saki, kamar yadda malamai suka tabbatar. Isa malamai suke cewa akwai wasu ilimai guda uku dole ɗan adam ya san su, dole. Daga cikinsu akwai zamantakewa ta aure. Dole sai ka san ya za ka zauna da iyali, me Allah ya ce a ciki, me annabi ya ce a ciki, bi ma'ana me suka yi umarni a ciki ko me suka yi hani a ciki. Dole sai ka san wannan. Sannan kuma ɓangaren kasuwanci, dole sai ka san ilimi na kasuwanci, saboda in ba kai ba za a yi ma kai. Dole ma kai, dan za ka je siyan abu. Dole ma kai za ka je kanti siyan abu. In ka je, mai kai je yi? Kasuwanci. Shi ma dole ana so ɗan adam ya san iliminsa, ya san me Allah ya ce a ciki na umarni, me kuma Allah ya ce a ciki na hani. Wa kazalika ya san me annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce a ciki na umarni da kuma abin da ya ce a ciki na hani. Sannan na uku su ilimin mu'amala, zamantakewa na rayuwar ɗan adam. Dole sai ka san wannan ilimi. Wata malamai suka faɗa, waɗannan yana ɗaya daga cikin ilimin da suke gaba-gaba a kan ɗan adam ya san su, saboda kowane ɓangare idan ka juya kana cikinsa. Wasu malamai ma sai suka ƙara da na huɗu, suka ce gado ma ya shiga ciki, sanin ilimin gado, saboda dole ne ko a gaje ka ko ka gada. Wannan yana kan kowa, ko a gaje ka ko ka gada. Shi sa so da yawa za ka ga mutum a zamaninsu an yi mutuwa, yana ganin wanda ya mutu ɗin nan ba shi da ɗa, bai da jika. Yana faɗuwa, yana mutuwa, ƙaddarawa yana sama yana gini, sai a ce wani ai ya mutu. Da an cilla man ƙasa irin gidan daɗin nan da ake a cilla mutum ƙasa yana sama zai yaɗe ko zai ɗora a kan bulo. Kafin ya sa ƙasar a kai sai a ce ai wani naka ya mutu, sai ya ce alhamdulillah, sai ya sauko da wannan ƙasar ya je ta ba zai sa ta yi akan ba, ko ba zai sa ta akan ba saboda yana ganin ya yi. Ina saukowa da gani ne cin bashin wancan, cin bashin wancan, cin bashin wancan, da an magana ya ce ai kusa da bangado. Ana zuwa gun alƙali sai a ce ai baka da gadarsa, ya ci bashi ya fi 100,000, ya ce ya biya mu. Ba haka aka yi ba? Wani mutum da wata ya masa shi ma ta mutu, idan ya ta cin bashi, aka tafi kotu gun alƙali, aka sanyano ‘yan uwanta da baki ɗaya. Alƙali ya buga, ya buga, ya buga, ya ce wane yana da gado, wane yana da gado, wane yana da gado. Sai ya kalli wancan ya ce kai ba kai ne wane wane naka ko? Ya ce ne. Ya ce ka yi kuka wanda ta mutu? Ya ce na yi kuka. Ya ce to shi ne rabanka na gado, amma ba ka da kuɗi. Shi ne rabanka na gado. To kaga da ya san ilimin, ba zai kai shi ya je ya ci bashi ba, ba zai kai shi ya ci ba. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Shafa azzakarinsu haka, suna shafa azzakarinsu, suna jin daɗi, suna lailaya har ya kai wani Munzali da zai miƙe, kuma a haka aka ga mutum ya zubar da mani. Wannan shi ake kira da suna istimna'i. Istimna'i to haramun ne aikata haka, haramun na ɗaya ke. Na biyu, a addinance haramun, sannan a lafiyance ima likitoci sun faɗi illoli daga ciki da yawa da yake sababawa. Daga ciki suka ce sur'atul qasd, sur'atul qasd. Duk mai yin wannan ba zai iya gamsar da matarsa ba, saboda yana fara jima'i da ita, sakan 5, 10, 30 sai ka ga ya yi inzali, saboda ya cinye ƙarfin azzakarin nasa tun a waje. ‘Yan sakankuna sai ka ga ya yi inzali, sai ga baya gamsar da matarsa, sai ga yana iya yi wa in matarsa ba ta iya gamsuwa da shi, shi kuma ba zai zauna lafiya ba, ba zama lafiya. Kuma yana iya yi wa har in tana ma tsananin son sa, to ta iya ba da kanta kuma ga wasu sarƙata a lalata da ita. Saboda ka istimna'i haramun, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haɗi a kansa, haramun. Ka haƙura har lokacin da za ka yi aure ya yi, ka yi aure. Amma in ne yin istimna'i to babu kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya tabbatar da annabi wasila da kuma da sha'ani a cikin karatu shi ma bai ji daɗi ba, ma da baki na ɗaki ne. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya inganta lafiyarsa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم برحمتك قومنا وقنا شر ما أهمنا وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.